Mu ya tuba ya daina fim ko ya daina waƙa. Me yasa wasu suke ganin fim haramun ne ko kuma waƙa haramun ce? Kai me tunaninka akai?
To, Ni ka san ba malamin shari'a ba ne, amma zan baka iya abin da nake da experience akai, ko zan gaya maka har ga Allah iya zuciyata. Ni na yi harkar fim kuma har gobe ban taɓa da na sanin da na yi harkar fim ba. Ni ban taɓa yi ba. Na yi harkar fim kuma na zauna da 'yan fim lafiya, kuma fim ya yi min duk abin da ake yi a duniya. Amma abin da ke so ka fahimta shine su gane cewa wannan fitina ake kawo. Yanzu na je wani gari zan yi wa'azi. Da na dira garin wannan gaba ɗaya, kai in kana son bidiyon ma zan baka abin da ya faru a garin. Ina dira maka dira, na riƙe lasifika zan fara magana, wata mata ta fito, ita ce shugaban masu sai da giya ta garin gaba ɗaya da gurin sai da giyar ta.
Ta san
Ihu, zan baka bidiyon kasa in kana so. Ta fito tana ihu, "A ku tsaya, ba za ku mu ba za na ce me ya faru?
Na san gaskiya za a faɗa.
Aka ji wallahi an yaudare ta ne. Wallahi mata mai hankali ce ashe.
Shi ne. Bata sani ba, eh.
In ga ganin take faɗa sai ka ɗauka bata da hankali, amma ashe mai hankali ce. Sai na natsu da ƙiyar da in biya mata mai faɗa. Sai na ce mata, "Baba, me ya faru?" Ta ce mu matsalar mu da musulmai a garin nan, kuma ka san abin da ya baka mamaki, garin rabi musulmai rabi kirista, kusan kan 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 suke.
Ake so kaga akwai a cikin tension ake.
Musulmai sun cika, kirista sun cika.
Kaɗan ake jira.
A gurin mun saboda mun zo. Sai ta ce ga musulmai nan a taron nan ba sa cin yankan mu, amma mu muna cin yankan su. Ka zo ka gaya mun hujja, me yasa ba su cin yankan mu, me yasa kuma mu muke cin yankan su? An yi rigima a garin nan, an kawo akuya, kristan ya kawo akuya a mahauta, suka ƙi yadda a sa naman, ƙarshe dole mun raba mahauta, mu yanzu ga mahauta mu can wurin. Ka gaya mun me yasa wannan wani irin tsana ne da ƙi. Sai na ce to alhamdulillah. Da na anshi mic, har bidiyon zan baka. Sai na ce masu to assalamu alaikum, bayan mun ne masu sallama. Na ce maki da farko zan fara kan musulman kafin in zo kan kiristoci, ga musulmai a ciki a gurin. Na ce a cikin Alkur'ani babu inda Allah ya hana mu cin yankan kirista.
Babu.
Babu.
To inda
Because at-ta'am, abin da Allah ya gama mana, at-ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. At-ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. Abincin kuma kafin a zo kan wannan aya ana ta magana ne akan yanka, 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 yanka. Ka gane? Da haka abin da ake gaya mana nan, da abinci da yanka na kirista halal ne a gare mu. Allah ne ya gaya mana, magana Allah umarni ce. Sannan abincin mu halal ne a gurin su. Kiristoci suka yi tafi, suka yi ihu. Na ce kuma ina dawa kanku, ai balansin zan yi a gurin. Suna ihu, musulmai sun yi shiru. Na ce in kuma da wanda zai karyata wannan aya ya zo ya karyata, ba wanda ya magana. Sai na wai ga gurin kiristoci, na ce ku kuma kun san me yasa ko ni kenan garin ba zan ci yankan ku ba? Sai suka ce to eh, suna so su ji hujjata. Abin ya ba su mamaki. Na ce to bari in ba ku hujja. Na ce kun ajiye koyarwa irin ta addinin ku, ta littafin ku. Idan wani mushe akuya ta yi mushe gidan Bahaushe ko rago, aka yadda bayan gari aka ce ga mushe, ku ke fara zuwa ku ɗauko ku zo ku ci. Kuna ci ko ba ku ci? Kashi 100 kusan ka ce muna ci.
To kuma addinin
Na ce ku zo ku nuna min a Bible inda Allah ya ce ku ci mushe. Da suka yi, akwai wani fasto ne ya ce babu, na sha faɗi. Na ce Allah ya ce ku ci mushe? Suka ce a'a.
Su ba sa practicing
Na ce to ba kwa karantawa. A haramun ne cin mushe a cikin Bible, haram, Allah ya haramta shi karara, dan me kuke ci? Suka yi shiru. Na ce to ko ni ne na ga an yadda akuya ka ci mushenta, an yakka kaza ka ci mushe, ka ajiye littafin ka kana yin tsarin ka ba na addinin ka ba, in ka yankan ba zan ci ba, dan ba zan yadda ma yankan kai ba.
Gaskiya ne. Sai ai suka yi shiru.
Sai aka yi shiru, aka ce to ana son mu zauna gaskiya a samu maslaha akan wannan matsala. Ka gane? To in yanke maka labari, wallahi ba mu bar garin ba, wannan wanda ta fara tada rigima wallahi sai da ta musulunta.
Allahu akbar. Sai ta musulunta.
Bidiyon tana Bidiyon tana da ta musulunta, ta ashi kalmar shahada.
To kaga inda na ce ma malamai da yawa, duk da kayi magana akan rashin fahimta addinin Krista, yawanci in za ka yi wa'azi, abinda na lura ko su Didat da suka yi wa'azi da sai sun haddace Bible din, sun san shi. Saboda ba ka yi wa Krista.